Cikin sati 5. Danna subscriber.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanda za ka yi bayanin abin da kake aikatawa a cikin yininka a cikin harshen Larabci. Astayqizu kulla yawmin mubakkiran fi sa'ati sadisa sabahan. Astayqizu, ina farkawa daga bacci, kulla yawmin, a kowace rana. Mubakkiran, da wuri, fi sa'ati sadisa sabahan, ƙarfe 6 na safe. Aghsilu wajhi wa unadhifu asnani. Aghsilu wajhi, ina wanke fuskata, wa unadhifu asnani, kuma ina tsaftace haƙorana. Ukannisu ghurfati, ina share ɗakina, wa urattibu ashiya'i, kuma ina shirya abubuwana. Atanawalu al-futur, ina cin abincin safe. Wa ba'da dhalik, bayan haka, akhruju ila al-hadiqa, nakan fita zuwa ga lambu, li umarisa riyadatal jaryi, domin in yi wasan motsa jiki. Atanawalu al-futur, ina cin abincin safe. Wa ba'da dhalik, bayan haka, akhruju ila al-hadiqa, ina fita zuwa cikin lambu, li umarisa riyadatal jaryi, domin in yi wasan motsa jiki. Thumma a'udu ila al-manzili, sannan nakan dawo gida, ba'da sa'atin, bayan awa ɗaya, wa astahimmu, in yi wanka, wa Albasu malabisi, kuma in sanya tufafina. Thumma akhudhu haqibati, sannan nakan ɗauki jakata, wa azhabu ila al-kulliyya, sannan in tafi makarantar gaba da sakandare. Thumma arji'u fi sa'ati al-khamisa, sannan nakan dawo ƙarfe 5 na yamma. Atanawalu wajbatal ghada thumma anamu qalilan. Atanawalu wajbatal ghada, ina cin abincin safe, thumma anamu qalilan, sannan nakan yi bacci, sannan in yi bacci ɗan kaɗan. Tambayoyi. Ka bani amsoshin tambayoyin da zan ma daidai da abin da ya gabata. ماذا تفعل في الصباح مبكرا؟ ماذا تفعل بعد رجوعك من الحديقة؟ ماذا تفعل بعد رجوعك من الكلية؟ Ka samu littafin rubutu, ka rubuta waɗannan tambayoyin, sannan ka bani amsoshinsu a rubuce, sannan ka karanta gami da ƙoƙarin haddacewa, sannan ka yi ƙoƙarin jarrabawa a cikin maganganunka tsakaninka da abokanka. Da wannan ne insha Allahu ta'ala za ka koyi harshen Larabci, za ka wayi gari kana magana kamar wani Balarabe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.